Hali na ƙarshe shine wanda duka ba za su yi ba. Duka waɗannan ba za su yi ba. Ba alola, ba fuskanta alƙibla, ba ruku'u, ba sujada. Wannan shine abin da ya faru da mu wannan satin da muka sauka. Mun sauka akan za a zo a sauka a Bauchi, sai aka je aka sauka a Abuja. Duka mu ba wanda ya tsammanin haka. Saboda Bauchi ba a iya sauka da dare, kuma lokacin ƙarfe kusan asuba ne, sai aka je aka sauka a Abuja. Da aka je aka sauka a Abuja, sai zama muna so mu je mu yi alola, banɗaki ba ruwa. Muna so mu fita, suka ce an kulle, ba a ba su dama a buɗe a fita ba. Don haka muna so mu yi sallah, ba wanda yake da alola. Saboda an taso daga tafiya tun daga bayan isha. Don haka ina ka samu damar da za ka yi alola? Yanzu kuma an zo sallah asuba, lokacin ta yayi. Na kalli na gefe na, na kalli na gefe na. Ga Sheikh Malam Muhammad Babangida Suleiman a gefe na na hagu, ga kuma Professor Muslim a gefe na na dama. Ya za mu yi sallah? Sai mu ba wa kanmu fatawa. Wallahi dole haka muka yi sallan nan. Malam Muhammad Babangida shine liman, ni ne ladan, Malam Muslim shine mamu. Haka muke jere, haka muka yi sallah da wani a can gefe. Malam in ya Allahu Akbar, mu ma sai mu yi Allahu Akbar. Ba alola, ba ruku'u, ba sujada, ba kallon alƙibla. Haka aka yi sallama, aka ce assalamu alaikum, kuma ba mu sake ta ba. Wannan shine lalurar da za ta iya kama ka, saboda muka ce mu ɗan jira, mu jinkirta, mu ga ko za su ba mu dama a sauka. Har ya zama saura mintuna ko minti 15 ko 20 kafin rana ta fito, kaga nan ba mu da uzuri. Saboda haka a wannan lokacin kawai sai dai kai sallah a yanayin da ka samu kanka. Ina fata kun fahimta. Don haka yin irin wannan yanayi ya same ka, haka za ka yi sallah. Kuna fahimta? Amma ba wai kawai wanda yake daga ya ga lokacin magariba ta yi, kuma za a je a sauka ƙarfe 9, sai ya ce zai yi sallah akan kujera, wannan sallarsa ba ta yi ba. Sai jira sai an sauka, saboda ƙarfe 9 magariba da isha duk ba su fita ba. Kuna fahimtar wannan da kyau? Haka kuma za a je a sauka ƙarfe 4 na yamma, to azahar da la'asar duk ba su fita ba, sai jira sai an sauka. Amma idan zai samu damar alola da kallon alƙibla da cika rukunai, to wannan yana iya sallarsa tun ƙarfe 1. Amma in ɗaya daga cikin rukunai ba zai cika ba, to ya bari sai ya sauka. An fahimci wannan fiƙihun da kyau?